Assalamu alaikum, barkanku da zuwan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Kamar yadda muka gaya muku cewa bayan kwana 4 wannan miner ɗin da aka baka ta kyauta wato take karewa, za ku ga cewa nawa yanzu gashi yayi kwana 4 a kamar yadda kuke gani nan, wanda kuma yanzu gashi nan ta nuna mai expired a wannan wurin, wato wannan miner ɗin ta yi expire. Wanda kuma bayan wannan kwana 4n wannan miner ɗin ta bani akalla 6.84 na wato irin coins ɗinsu da suke badawa, wanda kuma he ne converting ɗin shi na maida shi USDT. Alal misali, za ka ga cewa idan ta kwana 4 full kuma ya ƙare gaba ɗaya, bayan nan wurin ya nuna maka expired. In ka shigo wurin miner ɗinka, za ka ga ya nuna maka expired. Idan ka kalli nan wurin, za ka ga cewa ya kwana 4 ne. So idan ka dawo nan, a nan za ka ga cewa nan ƙasa za ka ga sun baka kusan 6.87 ko kuma 6.84 na wannan coins ɗin nasu. So abin da za ka yi a nan wurin, dole in kana so ka amfana sai ka je ka cika wato wasu USDT ɗin daga cikin wallet ɗinka. To ni abin da na yi, in ka taɓa kafin ka cika kuɗin, sai ka zo ka shigo wannan wurin, gashi nan transfer. In ka shigo nan transfer, za ka ga cewa ga yanan zai nuna maka cewa wannan coins ɗin nasu zuwa USDT. Alal misali, wannan coins ɗin nasu ka samu 6.87, wato kaga in ka samu 6.87 a nan ƙasa, in ka kalla zai baka kusan dala 8.21. To da kayi wannan, in ka rubuta shi haka kawai, sai ka zo ka danna wannan wurin confirm. Kana na confirm, zai maka swapping daga wannan coins din sai ya koma USDT. Idan ya koma wannan, kai tsaye kawai za ka ga ya dawo nan cikin balance ɗinka. Wanda kuma kafin kai wannan, za ka ga cewa a nan kaɗai za ka dinga ganin dalai. To amma kuma da kayi wannan swapping ɗin, kai tsaye sai ka ga ya dawo wannan wurin. So da ya dawo nan wurin, me za ka yi? So a ku sani cewa dama akwai wata miner ta biyu wata, saboda ba za ka iya withdrawal a cikin wannan abu sai abin nan ɗinka ya kai dala 10. Kuma bayan ya kai dala 10 ɗin, dole sai ka yi recharge idan kana so ka cire. To alal misali, ni yanzu na samu kama a ce dala takwas wato da ɗigo ashirin. Ina da dala 8.20 wadda kyauta na same ta. Sannan kuma ana so dole sai na sai miner, wacce kuma wannan miner ɗin ta kai darajar, wato ta kai darajar, alal misali ta kai darajar dala 11.95. To ya zan yi kenan? Kai tsaye abinda na yi ni kenan a nawa, wanda kuma kai ma za ka iya kai haka. Sai na shigo a wato nan wurin, sai na zo sai na recharging na 14 dala, wanda bari in gwada muku wajen recharge record ɗina. Ga deposit record ɗina nan, deposit record. So deposit record gashi nan wurin, za ku ga cewa a deposit record ɗina kenan na turo dala 11 ta shigo cikin wannan Binance ɗin. So idan ka ƙirga ka ce dala 11, alal misali a ce su wanda suka baka bayan kwana 4 abin da ka samu, alal misali 11, na sanya dala 14 plus 8, kun gani? So plus 8, gashi nan wurin an ban dala 8 cikin kwana 4. Ni kuma he na turo dala 14 daga cikin wallet address ita. Sannan kuma wani dala 14 da na turo, abin da ya sa na turo dala 14 saboda ina so a nan wurin zan sai wannan miner din. Ga ta nan wurin, wannan miner din wacce za ta mun kwana 7, wanda kuma idan ta mun kwana 7 za ta tara min kuɗi ita ma, wa'anda kuma har zan iya zuwa in ƙara kuma cire wani abu. Sannan kuma za ta tara min, in ta mun kwana 7 za ta tara min dala 11.97. Sannan kuma dala ta 11 again ita ma kuma za ta dawo cikin wallet ɗina. Kun ga kenan za su koma dala 22. So yanzu me zan yi? Alal misali yanzu tun da na siyi wannan dala, wannan miner ɗin za ta kawo min dala 11.95. So idan na zo nan wurin, cikin wannan dala 22 in cire 11.95, kun ga ina da dala 10.5. To me zan yi a yanzu? Kawai sai in zo in sayi wannan miner ɗin. Alal misali, tunda ni yanzu ina da 22 dala kenan bayan an bani 8 dala ɗita, wanda kuma kowa in dai naka yayi kwana 4 yayi mining, yayi kwana 4, ka samu miner ɗin kyauta, kai ma in ka sanyo dala 14 yanda nan ya nuna mana haka, kai ma haka naka zai baka. Wanda kuma in ma baka gane ba, da ƙarƙashin wannan bidiyon zan aje WhatsApp group, wanda duk wanda ya registration na wannan platform din yana iya shiga wannan WhatsApp group din. Duk abin da mutum bai gane ba sai ya magana a ciki domin kowa ya samu ya amfana kafin abin ya gama. So da ka zo wannan, za ka ga cewa to yanzu zan sayi miner din. Ina sayi miner din, sannan kuma in cire wannan dala ta 10 Da ɗigo biyar. Sannan kuma zan jira bayan kwana 7 za ta tara min dala 11, sannan kuma dala ta 11 kuma za ta dawo. Za ku ga cewa dala 22 kenan. Daga nan in ina so ina iya cire dala 22, idan ko bani so sai in ƙara, sai in sai kuma wata miner zuwa ta gaba. So kai tsaye yanzu sai in zo nan wurin. Ina zuwa nan na taba, sai in taba kan wannan miner din, ga ta nan wurin, tunda ana saida ta kan wannan kuɗin. Kawai sai in taba purchase. Ina taba purchase, za ku ga cewa nan ta nuna min ga current balance ina, ga kuma abin za su ɗauka, wanda kuma miner din za ta min wato kwana 7 ne, wanda kuma kullum za ta rinka kawo min dala 1.71. So kawai sai in danna wannan payment din. Ina danna payment ko za ka ga ta ce min successful. Da ta ce min successful, kawai sai in taba wannan wurin enable. Ina taba enable, za ka ga cewa kawai miner ita ta fara aiki, wanda kuma za ta yi min aiki ne na kwana 7, wanda cikin wannan kwana 7 din kuma za ta tara min kusan kimanin dala 11 ne da wani abu. So kun ga cewa gaskiya wannan miner din abu ne mai kyau, wanda kuma duka duka da yar dalar ka 15 sai ka zo kai activating. Idan ta kwana 7 za ta kawo maka abin da ya fi wannan. In kana so ka ƙara wata dala, in kuma baka so sai ka cire. Kaga cewa gaskiya wannan ana samun riba sosai, domin mutane suna samun maƙudan kuɗi da wannan miner din. Don haka kada a yi wasa da wannan miner din. Idan kana da hali ka zo kai depositing, kana ma iya ka sayi miner babba wacce ta wuce wannan. Zaka iya ka zo ka sayi miner a alal misali, idan kana da kuɗin ka, ka zo ka sayi miner wannan. Wanda ni wannan abin da yasa wannan a account ne wanda nake yin bidiyo da shi. Ina da account ina wanda na sayi miner ita babba, wanda kuma nake mining da sauransu. So ba kowane account ba ne zaka zo kai showing, wannan account ne kawai na mining. So kai tsaye yanzu idan na koma nan wurin, za ku ga cewa ina da wato a gashi nan wurin ina da dala 10.23, wanda kuma kawai yanzu abin da zan yi sai in je in cire wannan dala 10.23. Ya ake withdrawal? Kawai zaka zo ka taɓa nan wurin. Da ka taɓa nan wurin, zaka taho nan ƙasa, za ka ga cewa akwai wurin charging, akwai extract. In ka taɓa wurin extract, za ka ga cewa gashi nan wurin ina dala 10. So kawai nawa nake so in cire, sai in sanya ina so in cire wato dala 10 haka daidai. To dama ku sani cewa a minimum withdrawal dala 10 ne. Da na yi wannan, kawai sai in zo in taɓa confirm a wannan wurin. Ina taɓa confirm a nan, za su ce min in sa login password, sannan kuma in sanya transaction password. So yanzu duka zan yi, sai kuma in ci gaba. So da ka yi wannan, ka sa transaction password ɗinka, ka sa amount nan, za ka sa amount, sai ka sa transaction password. Dama ka riga ka yi adding wallet address ɗinka. So kai tsaye za ka ga cewa ya riga ya tafi, wanda kuma za ka ga cewa insha Allahu bai wani ɗaukar lokaci sosai yake shigowa. Withdrawal will arrive in real time, 3% handle fee, wanda kuma za ka ga bank card, real time withdrawal, no limit, wanda za ka ga minimum withdrawal amount is $10. We will serve you 7 to 24 hours, wanda duka duka za ka gan shi ga yanan wurin. So yanzu kai tsaye kawai in na koma back na dawo nan, za ku ga cewa a gashi nan a wato $10 ɗina yana wannan wurin, amma kuma ya ci wurin withdrawal. Yanzu idan na taɓa, alal misali a ce in cire withdrawal record, za ku ga cewa akwai. So za ku ganin wurin ya koma zero saboda na riga na yi placing na withdrawal. Yanzu idan na zo nan na ce in taɓa wurin withdrawal record, zan taɓa shi kamar haka. Za ku ga cewa gashi nan wurin a yana confirming din zai cire min a wato $10, wanda za su ɗauki charges din 0.30. So wannan abun gaskiya yana ana samu sosai, mutane suna amfani da shi sosai. Don haka kada ka ce za ka tsaya wai kana ta jiran abu na kyauta. Idan dai kasancewa kai za ka yi investing, ka je ka yi investing a cikin wannan platform din, domin kai ma ka samu rabonka ba tare da ka tsaya jiran wani abun nan ba. Sannan kuma duk wanda bai activating miner din shi ba ko bai je KYC ba, ka tabbatar da ka je ka yi KYC, saboda idan baka yi KYC ba, ina tunanin zuwa gobe za su daina ba da wannan free miner din, sannan kuma sai ka zo dole ka siya. Wanda kuma ya riga ya yi da komi da komi na shi kwana 4, ka bi irin wannan process din wa'anda na yi, domin kai ma ka ci gaba, kuma ka je ka ƙara depositing, sannan kuma ka cire. Yanzu kun ga kenan ni na cire $10 kenan, ina bin duka duka wato a $4 kenan, tunda na sanya $14 ne, yanzu ina bin $4. To kun gani, yanzu zuwa 7 days zan samu kuma $22. Kaga zaka samu $22 kenan. Kaga zaka cire $4 ɗinka kenan, kusan 18 kuma ka samu free. So gaskiya wannan update ne mai kyau, wanda kuma in kana da kuɗi zaka iya zuwa ka sayi miner ta 59 ɗin nan, wato $60, wanda kuma za ta samu maka, zaka tara kuɗi sosai da ita ba ta wani ɓata lokaci ba. So insha Allah a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan tasha mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.